Bismillahir Rahmanir Rahim. Nana Aisha kashi na 7. Ya ce, yaushe za ki koma makaranta ne, Safiya? Taɓe baki ta ce, yaya, ni dai ba yanzu ba. Ya girgiza kai ya ce, kar ki biya wa ciwon yaya ki, in kika biya mata za ki durƙusar da karatun ki ne, don na ga alamar ciwon san shi take yi. Zaro ido tana rufe baki yadda ta yi, sai ya bashi dariya, amma sai ya murmushi ya ce, eh mana, ke baki gani ba kullum sauran shashaɓewa take yi? Ta turo baki tana ɓata fuska ta ce, gaskiya yaya, ni ban gani ba. Ina ka taɓa ganin mutum yana son ciwo, yaya? Murmushi yake ya ce, to gashi dai na gani wajen yayarki. Dura kafa ta fara yi tana cewa, Allah kuwan a'a. Girgiza kai kawai yana tura ƙofar shiga falon suka shiga. Akwatuna guda uku da mami ta haɗo min ya fara cin karo da su kafin ya sake idonsa a kaina ina kwance saman cinyar mama. Yadidi tana kwala ma Asabe kira wata ɗauki akwatunan ta kai ma direban da ya kawo ta. Yadidi, Aisha babu inda za ta je. Gabaki ɗaya kallon sa muka ba ma kamar da Yadidi ta hangame baki tana kallon sa da mamaki. Shi ko a jikinsa a fusace Yadidi ta sa ta tashi tana nuna ta ce, kai awa kuma har kana da courage in cewar Nana ba za ta je ko ina ba? Wai ko ka mance kai din direba ne? Da kai da banza duk ɗaya, to bar na ga inda isarka za ta hana ni tai da ita tunda kai ne ubanta. Rungume hannunsa ga ƙirji ya ce, ni ba ubanta ba ne Yadidi, haka kamar yadda kika ce ni din direba ne, yes I am. Amma kuma na isa na ce ayi kuma ayi, na isa na ce a bari kuma a bari. Don haka ni na ce Aisha babu inda za ta je. Nan ne gidansu kuma a nan za ta zo na dan ni nan ne dolanta. Cike da masifa Yadidi ta ce, iye samun waje. Wato kai samun wajen naka ma har ya kai haka ko? Rashida, yaushe kika yanta wannan ya zama ubanku a gidan nan? Mami ta ce, yaya, kamar yadda kika ji Mus'ab shine jigon gidan nan. Saboda Abu tun yana da rai har ya koma ga Allah abin da yake nanatawa kenan, ya ranka amana iyalinsa a hannunsa. Kinga kuwa yana da ƙane da suke uba guda, amma bai bashi amanar ba sai direba da kika raina, saboda ya san shine zai kula da mu yanda ya kamata. Don haka tunda har ya faɗi cewa Nana ba za ta je ko ina ba, ki haƙuri tunda nan ɗin gidan ubanta ne. Ai sai ta kama kuka wai mami ta mata rashin kunya, ta ɗauki jikarta ko ban kwana ba ta musu ba ta fice daga gidan. Mami ta kalle su ta ce, kai haƙuri Mus'ab. Murmushi kawai ya ce, babu komai mami, ya jikin nata? Ta ce, to da sauƙi, amma ina jin kanta da zafi, gashi doctor bai zo ya yi allurar yamma ba. Ƙarasuwa inda muke da mamin yayi ya ɗora hannunsa bisa goshina. Samun kaina da limshe ido na har sai da ya ɗauke ya ce, bari na kira sa na je. Ni wannan masassarar na rasa ko ta miye. Mami ta ce, damuwa ce wallahi, babu abin da ba ta sakawa. Ni dai na yi nasiha na lallashin Nana ta kasa canzawa. Ai ko dan mu ji daɗi kin rage wani abu. To in ka ga ta yi murmushi, Hamid ne ya kira ta a waya. Kallo na yi na saurin rufe ido na don bana son kallon da yake min. Bai ce komai ba. Ya saka wayarsa ga kunne yana magana. Dr. Hisham, ka manta da patient ɗinka ne? Eh, ga ta nan jikin da ya ɗauki zafi. Ko za mu same ka asibiti ne tunda kana busy? Okay, to ga mu nan zuwa. Ya sauke waya yana mama mai bayani ya ce ayyuka ne suka mantar da shi, gashi nan da minti 30 zai shiga tiyata, sai dai mu je. Ta ce to ku je ɗin, idan da wani solution sai ya gaya muku, ni kamar kalla ya fara tashi wallahi. Ya ce tsabar taurin kai ne kawai ba komai ba. Ki bar ta da hankalinki, ciwon ai a jikin ta yake. Idan ta gaji da kwanciya da shan allura da magani ai za ta warke ko? Tunda dai ba yarinyar goye bace ba. Wani banzan kallo na watsa masa, murya ta kamar ta ƴan mage saboda rashin kuzari na ce, kai na ruwanka tunda ka san ciwon jiki na yake. Ba wanda ya kula ta ya ce masa, je ki ɗauki hijab ɗinki mu je ki taho mata da tata. Ta ce to yaya. Ta zo ta wuce mami ta ce, Nana ban san rashin kunya, kan na sake jin irin wannan kalmar marar daɗi. Rufe ido na kawai ne idan bana son yawan magana. Kaina ciwo yake mun. Safi ce ta fito da hijabin ta zo ta kama ni na tashi zaune tana sa mu. Saka min ta sannan ta kama ni muka tashi har wajen mota mami ta rako mu ta leƙo ta wajen inda nake tana shafa fuskata. Ta ce ku ɗan je yawo kafin ku dawo, kila hakan ya sa ki ji sanyi a cikin ranki. Za ki ji walwala, kin ji ko? Na lumshe ido na ce, mami ba sai na je ko ina ba. Ta ce a'a, yau ba zan baki wani ice cream ba, ku biya ku sha a wajen siyarwa. Mus'ab in kun dawo asibiti ku biya ta sha ice cream za ta ji daɗi, ka ji ko? Ta ce to mami sai mun dawo. Safi ma ta ce mami bye sai mun dawo. Mai gadi ya buɗe musu gate suka fice. Tunda suka iso muke zaune jiran likita a cikin ofis ɗinsa, ni da Safi duk zaune muke, shi kuma kamar wanda ya gaji aikin soja ya kame a jikin bango yana rungume da hannunsa ga ƙirji. Tun kafin likitan ma ya zo gaba na ke ta faɗuwa saboda a duniya babu abin da nake masifar tsoro sama da allura. Tunda aka fara min ita kwana na 3 kenan. Kullum sai an yi rigima da ni, yanzu ban san yadda za ta kaya min ba. Ga wannan ɗan rainin hammata ya ta sani a gaba. Ai abin kunya ne ma mai kuka allura a gabansa. To amma ya zan yi, ba zan iya hana kaina ba ni kam. Ciwon nan ma bai min adalci ba wallahi. Sai da muka zo ya riga da ya shiga tiyata, so dole sai da muka zauna zaman jiran fitowarsa. Kusan awan mu 2 nan zaune, amma har sannan ban ga alamun gajiya tattare da Mus'ab ba.
Ko a fuskar sai ma murmushi da yakan yi suna fira da shi da Sofi. Sallama doctor ya sa sai daga bana ya faɗi na ɗago a zabure. Gaisa suka yi da Mus'ab, sannan Sofi ta gaida sa. Ya ce min, "Patient, ya jikinki? Allah ya sa yau ba za mu yi kokawa da ke ba." Har ido na ya kawo ƙwalla na ce, "Don Allah doctor, ni kam na gaji da allurar nan, ka bani magani kawai." Dariya ya ce, "Ai kin ga na daina dora miki ita Nana, kin miƙe, in ba haka ba na dinga danna miki ita kenan." Ai sai na saka kuka bil haƙi, ai sai na sa kuka bil haƙi da gaskiya, saboda dai wallahi duk jikina ciwo yake min saboda allurar nan. Sofi ta rufe baki tana dariya ƙasa ƙasa. Likita yana taya ta Mus'ab ko alamar murmushi babu ga fuskar, sai ya daure sosai kamar ba shi ne mai yawan murmushi a nan ba. Allura ya fara haɗa sai kuka na nake. Sofi ta ce, "Kai yana na, don Allah ki shiru, allura ce fa kawai ba wuƙa ba." Nace cikin kuka, "Dala can ƙyale ni, dan ba ke bace ba za a mawa ko?" Sai murmushi ta ce, "Allah ya baki haƙuri." To likita ya ce, "In har kin yi alƙawarin ƙarfafa zuciyarki, ki miƙe ki ci gaba da hidindiminki, kina walwalarki, ba zan sake miki allura ba daga yau, kin ji ko?" A firgice cike da amincewa nake ɗaga kaina na ce, "Na ji wallahi, na yadda in har ban yi abin da kace ba. Sofi, ki gaya masa wallahi ba zan sake kwanciya ciwo ba insha Allah." Dariya ya ce, "To daga yau an gama, taso a yi a wuce wurin." Kallon Safi ne ina hawaye, ita kau dariya take. Ta ce, na ce da ita, "Ni dai ko Safi ni ke ma dariya ko? Ki sani kamar gaban mami kika." Ta ce, "Ki haƙuri, na daina." Juyin duniya doctor ya ta ƙi tsaya yi mata, ta ƙi tsayawa yi mata, gashi na da patient da yawa, amma sai mutsike sai mutsike mutsike nake, na kasa tashi. Sai yarfe hannu kuma nake cikin dakakkiyar muryarsa da ke fitar da wani irin sauti mai wani irin amo da baka isa ka bijire ma umarninsa ba. Fuskarsa babu fara'a ko kaɗan ya ce, "Ba zaman shashanci ya kama ba, don haka maza ki tashi a miki mu tai gida." Ina mutsike mutsike na tashi ina hawaye na ce, "Ai dan ba kai ake ba shi ya sanya baka san azabar da nake sha ba ne ba. Dan girman Allah kar a ƙara min da zafi." Jikina rawa kawai kina dan buɗe wajen da zai tsira min allura. Sautin kauda saurin kada ido Mus'ab ya don kar ma ya kalli abin da zai dame shi. Cikin wayo da dabara doctor ya soka allura, sai dai suka ji ta fasa ƙara. Dan da ya gama yana mata dariya ya ce, "Congrats, an gama allura, ki ƙoƙarin shanye magungunan ki, idan ba haka ba kuma zan sake dawowa." Ficewa ne ina rangaji a hanya saboda raina ɓace yake, sai hawaye yake sulalowa ina gogewa. Motar na shiga a fusace. Wai me wannan ɗan rainin waye yake takama da shi ne da har zai ringa wani bani doka da oda kamar ya cikin sa? To wallahi ya bar ganin ta yi laushi, tana ne yadda take, dan dai kawai tana cikin jimamin Abu ne. In ban da haka yaushe din banza ya ce ta yi abu ma. Hango ta shi da Safi sai ɓangaren dariya take, shi kuma yana magana a hankali kamar baya so. Haka lips ɗinsa suke motsawa da wannan simple smile ɗin da zaka samu a fuskarsa da shi time to time. Ban san me ya ja ido na ga gare sa ba, ga tsare sa da kallo ba har suka ƙara sosai lokacin na ja wani dogon tsaki na ɗauke kaina. Ta madubin mota ya kalle ni yana daina murmushin ya ce a daƙile, "Zaki je shan ice cream ɗin ne?" Kallon maza ne masa na ce, "Ba na sha." Ka faɗa ya ɗaga ya ce, "Masha Allah." Wannan kenan. To kwance nake muna chat da Hamid, ba na samu kaina cikin nishaɗi ba. Saboda tun safe muke waya da Hamid, mun yi chat har ma da video call. Ya saka ni cikin farin ciki domin Hamid gwanin ne wajen iya soyayya ga kalamai masu kwantar da hankali. Shi yasa na wuna ɗaki ko abinci sai dai ta kawo min. Ko sallah tara su ne sai da aka magriba na yi su gabaki ɗaya, shi ma kuma shaf shaf ko addu'a ban shaf shaf kawai na yi, ko addu'a ban samu na yi ba. Na dai ce Allah ka gafarta mu Abba, ka haska kabarinsa. Wanda haka babu abin da ne na tashi kenan ina cire hijab ɗina, Safiya shigo ta ce, "Yana na ki fito, ga Abu Sufiya nan shi da lauyan Abu da wani malami sai kuma Gogo Sabra, ina jin da rabon gado ne." Nan da na daure fuskata na ce, "Mu je." Tana wurgar da hijab ɗin da ta fito, fuskar ta murtuke kamar an aiko mata da saƙon mutuwa. Mami, Mus'ab da su Abba duk suna falo zaune, ga kuma wani malami ne yana jan carbi. Da gani dai ka san malamin ƙarya ne in har ka san malaman ƙwarai. Wani kidahu mun kallo take bin su da shi ɗaya bayan ɗaya kafin ta ja ta tsaya daga bayan kujerar mami, babu ko gaisuwa balle yawan magana mai daɗi a gare su. Abba ya ce, "Ke ba ke gaida mutane ba ne ba? Kin zo kin tsaya kina ƙarewa mutane kallo kamar tsararrakin ki." Wani jakin kallo ta wasa ta ce, "Gaisuwa ta ka zo ka saurara ko kuwa wani abin ne na daban? Idan gaisuwa ta kake nema zaka iya juyawa dan ba za ka samu ba, in kuma wani abin ne ka faɗa, na gaji da tsayuwa na bar nan gurin." Gogo Sabira ta ce, "Iye, sannu rasa kunya beran tanka, wato ke ta mara kunya ko? Ubanki kike gaya ma haka din?" Dan tsaki na ja na ce, "Waye uban na? Ba dai wannan ba, Allah ya sauwaka." Cije baki Abban yana jinjina kai ce, "Zaki ci ubanki. Kar ka sake zagar min uba, wallahi tallahi ka sake zagin Abu sai na rama masa." Cikin tsiwa da cikin tsara dakatarwa Mus'ab ya ce, "Idan kika sake magana a nan sai ranki yayi mummunan ɓaci. Akwai sa'an ki a nan ne?" Ido na wani maiƙon bala'i yake da masifa na ce, "Ta zai zagar min uba kuma I said keep quiet or I slap you. Ji ne kawai baki na ya tsaya da magana. Ta makale daidai makoshi na, bakin ciki kamar zai kashe ni. Ido na yi jawur kuma duk sun fito waje. Wani kulluci ne yake ta kai kawo ga makoshi na, ina haɗiye sa ya ki wucewa. Gwaggo Sabra ta ce, gaskiya ne, wato munan da mafi ƙarfin faɗa ki ji sai wani banzan direba ko? Mus'ab ya rantsa idanunsa ya buɗe yana tausar zuciyarsa. Bai ce komai ba. Abba ya ce, samun wuri ne kawai ba komai ba. In banda shi uban naki ya ɗaure miki gindi har kin isa ki faɗa kina musu da ni, da ban zubda miki haƙoran gaba ba. Mami ran ta fara ɓaci ta ce, Sufiyanu, ina jin rabon gado ne ka kunan ko? To da Allah a yi shi a tashi lafiya, ba neman fitina ba. Sannan ka san irin kalaman da zaka ringa furtawa mamaci. Faɗar magana mara daɗi ba daidai ba ne ba. Wani kalle watsa mata sannan ce, Malam bismillah. Addu'a aka da salatin Annabi sannan aka shafa. Abba ya dubi lauyan, Abba ya ce, barista, ka karanto mana dukkan abin da yake mallakin Alhaji, kowa ya ji da kunnensa, kar su ga ko akwai cuta a ciki. Dogon tsaki na ja na ce cikin fushi, in babu rami me ya kawo ramin? Mus'ab ya ce, wallahi kika sake magana nan kin ji na rantse zaki bar wajen nan ne, ki kama bakin ki. Kumbura kawai take tana hawa tana sauka, kukanta yana wuya, kallon sa kawai take shi kuma ya dalla mata harara. Barista ya fara da cewa, Alhaji Abubakar hakika ya tara dukiya mai yawan gaske wanda duk wanda ya san sa ya san shi da dukiya da kadarori. Tabbas ni da shaƙiƙin sa wanda yake da dukkan bayanan kuɗaɗensa da kadararsa. Dukkan wasu takardu masu muhimmanci suna waje nan, in banda wasu da ya ansa kafin rasuwarsa. Ya shiru yana ɗauko wani fayil ya fara buɗewa, ya fiddo wasu takardu ya ajiye saman tebul, ya ɗauki ɗaya ya ce, wannan takardar filinsa ce da yake Rijiyar Zaki. Ya miƙa ma Abba, shi kuma ya ajiye a gaban malam. Sannan ya sake ɗauko wata ya ce, wannan kuma takardun gidajensa ne guda huɗu, su ne haɗe a nan waje guda, suna kuma a Nasarawa ne yanzu haka. Ya sake miƙa mata miƙawa takardar, ya ɗauko sai ce, wannan kuma takardar wannan gidan ce. Ya miƙa ta, ya ɗauko wata ya ce, wannan kuma takardar ƙaramin kamfaninsa ne na auduga saboda bai fi shekara 3 da buɗewa ba. Waɗannan su ne takardun da Alhaji ya bani tun yana raye. Sai tsabar kuɗi da ke cikin bankinsa biyu, yana da tarin kuɗi cikin asusunsa sun tasan ma miliyan 30. Waɗannan su ne dukiyar da Alhaji ya bari, sai fa motoci ga su nan sun kai guda 6. Abba ya ce, ban ji kai batun bashi da ake bin sa ba, ko shi bai rubuta ya baka ba? Barista ya ce, yallaɓai, Alhaji bai ce min ya ci bashin kowa ba a gaskiyar magana. Ni dai abin da na sani a cikin dukiyarsa shine wannan, kuma ga san na fita. Ya rage naku ku yi adalci, in kuma ba ku yi ba Allah yana kallon ku. Ya tashi zai tafi, Abba ya ce, kai kar ka nemi ka gaya mana magana mana, to in kai bai gaya maka ba ya ci bashin wani kamfani ba, ni ya bani a rubuce haka ya haka kuma ya ba wa Sabira, saboda halin rayuwa irin wannan rana ake gudu. Sannan ban ji ka fiddo takardar babban kamfaninsa ba na atamfa ba. Murmushi ya ce, yallaɓai, bai fi saura kwanaki ya rasu ba ya kira ni in zo masa da ita. Na kuma zo da ita na bashi, ya umarci na saka hannu kuma na saka. Shi ma ya saka, sannan ya ba ma wannan yaron takarda ya ce masa mallakin yarsa ne Nana Aisha, saboda dukiyar mahaifiyarta ce yake juyawa. Sannan ya ce gabaki ɗayan dukiyarsa rabi duk na Nana Aisha ne, don haka takardar na hannun wannan yaron Mus'ab. Kawai ya fice yana mai yi wa mami sallama abinsa. Mami ta murmushi ta ce, Sufiyanu kenan. Ka ji ko? To sannan ni ya aka bai gaya min ya anshi wani bashi ba, ko bai bani takarda ba? A gani na ni ce na fi kusa da shi wanda idan ya mutu zan ce ga abin da ya ce ya bari nan ko? Cikin hasala ya ce, Rashida, kar ki nemi zargi na mana, kar ki ga min magana mana. Ƙarya zan masa ne eh? To idan ni ne masa ƙarya su ai ba sa masa ba ko? Su mutanen da ya ci bashin nasu. Sai a kira su yanzun nan. Murmushin takaici mami ta ce, ba sai ka kira su ba Sufiyanu, ko nawa ne bashin ya ci a biya masa. Ai ba faɗuwa bace ba, kuma mu masu sanya kwanta a kabarinsa ne cikin salama. Gogo Sabra ta ce, to in bacin kina zargin sa da yin wani abu, me na yin musu da shi? In ban da shishiki, kin fisa kusanci da alhajin ne ko me? Ki tsaya iya matsayin ki, kar ki ci zaki shishiki, kin ji ko? Mami za ta yi magana masu abu ya ce, dole mami ki shiru, kar ki sake magana, in har musu ne ki bar su yi duk abin da za su yi. Su tafi, in ma cuta suka yi wallahi ba su ci kowa ba sai kansu. Don haka ku shiru kawai. Wani irin kallon tsana yake Abba yake masa ya ce, ka kama wannan takardar yanzu nan. Murmushi Mus'ab ya ce, duk duniya babu wanda ya sai Aisha daga hannuna, saboda wannan kamfanin baya cin gado, saboda ya riga da ya saka hannu ya miƙa ma mai shi. Wani irin murmushi Abba duk wanda ya gansa ya san akwai wata a ƙasa ya ce, shikenan kai magana haka ne baya cikin gado. Ya ce, malam bismillah, ga takardar bashin nan na wani kamfani mai suna Sharaf yana sarrafa katako. Alhaji ya anshi bashin kuɗi a wajen su na kimanin naira miliyan 20. Sannan Alhaji Aminu mai shinkafa shi ma yana bin sa bashin miliyan 10. Wasu Abba sai da ya lissafa mutum biyar masu bin Abba kuɗi, kuma ba ƙananan kuɗi ba. Hankalin mai tashi matuƙar ganin duk kadarorin nan na Abba Abu Sufyan ya rabar da su ga masu bashi. Gidan da muke ciki da motocin Abban sai kuɗi miliyan 10 kawai muka tsira da su.
Duk da ke wajen ya san an yi zalunci ba ɗan ƙarami ba, amma Mus'ab ya hana kowa yin magana. Kuka na saka na bar wajen cike da ƙunan zuciya. Wannan wani irin kalar zalunci ne? Dama jiran mutuwa Abban suke saboda su mallake dukiyarsa. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir.